Har yayi minista, malam ya sauka. Na rantse maka da Allah, ai kaninsa ya kira ni ya ce zo yi malam. Na ce masa tambaya ɗaya kawai zan maka. Iyakan mu GRA ne, Buhari Estate a Pantami, gabar Manawaci ne. Don Allah dan Annabi ka gaya min waye malam baya gari wani abu zai taso a siyasance malam ya kashe malam 50,000? Sai ce babu. Wallahi mu haƙuri muke, mu 'yan Pantami. Ba mu san daɗinsa a siyasa ba, ba mu san komai nasa a siyasa ba wallahi. Amma haka muka rufa saboda ɗan uwa ne, kuma makoci ne, kuma anguwa ɗaya, kuma zaman lafiya muke yi. Amma maganan wai a ce ko ya ba wani mashin ko keke ko a Gombe Pantami ko Gombe Local Government, ka gaya min wanda ya kira shi ba shi kwangila ya samu naira miliyan 20 ko 30. Kai a Pantami ko na miliyan 5 wallahi babu. To siyasa ai ba media ake ba, kuma siyasa gida gida ake bi. Yau in zaka tsaya takara, ko a matsayinsa na malam, ko bai kira mu ba ya ce mana, ko bai zo gidanmu ba, wallahi duk ɗan takarar da suke nema ba wanda bai zarci gidana ba iya neman alfarma. Amma sai shi ko a waya ya ce wanda zo gidana ina neman alfarmanka. To mu kuma mun tsaya ne a inda Allah ya aje mu, ba ma kwaɗayi wallahi, ba ma zuwa gidan kowa. Ka gani ni ba na zuwa gidan kowa. In mutum ya ce ku zo ku yi, sai ku yi, kamar katin aure ne. Duk irin yanda ya mana wani Allahumma bi PDP waye waye dinga zabga mana wancan lokacin, kuma manta wai shi takara kan ba na Allah ba ne, ba shi yake ce mana in ka bi Allah ka bi kaza, ya shi ga mana ba. Yau kuma a ce ka sa kafa, in ba kai ba, in ba baka ba, ba iya ba. Ba abin da ba mu yi ba, ba abin da ba mu sani ba. Yaushe ka shigo? Yaushe ka shigo siyasar kanta ka ce wani wai za a yi yaƙi? Ni mamaki abin, ni na kwance kan gado da na ga abin a BBC, sai dan tashi na zauna na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ake siyasa?
A to, duba da gani yana ga kamar ba a yi musu adalci ba.
Ai ba maganan rashin adalci. Duk abin da aka iya Gombe ne ya kama hanya ya da ya tsaya mana duk ai komai da shi. To ni ina kira da shi ga magoya bayan sa ma, akwai magoya bayan sa, masoyan sa na hakika shi nan. Kafin na zo nan ma to suka ce wallahi suna goyon bayan sa. Dole wannan abin da aka yi malam yayi ba su ji daɗi ba. Na ce dukkan mu ba mu ji daɗi ba, duk ɗan anguwa ɗaya muke, amma abin da malam yayi ba mu ji daɗi ba. Saboda ma malam ina gaya maka kurakuransa da yawa, takarar ma siyasar ma bai san ta wallahi yanzu ya fara, ba abin da ya sani. Ai bari nuna maka, tunda malam shi gadararsa daga alu an baki ya soke Qur'ani ko daga ABCD ya zama farfeso. To bari nuna maka, in ya da layin siyasa katan jahili ne zai wahala da shi, malam bai sani bai sani.
Ta yaya?
So saboda wannan din ya fi shi sanin siyasa, ya fi shi gogewa. Zai nuna masa inda za a yi kaza da kaza, ya tambayi manyan manadu yanda aka yi, ya tambayi su Goje, su mai girma gwamna. Mutum iya karkara sai ya ce maka ga abin da za kuma dole kai. Amma wallahi malam duk bai san wannan ba. Littafi za sake buɗe masa feji guda ya koyi siyasa tukunne zo tsaya takara.
Yanzu dai kana kira ga malam ya zo ya sake koyar siyasa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya santa shege nake, in ya iya ta kuma shege nake. Bai iya ba, bai santa ba, to zai tsaya koya. Amma duk ilimi na rayuwar duniya da farfeso da boko, Ubangiji Allah ba malam. Amma an ka dawo babin siyasa, kamar yadda suke ce mana jahilai, to wallahi jahili ne a siyasa. Dole ya zo ɗau littafi a sake koya masa. Kuma malam ina roƙo, in zai yi wani abu magana, iya da magoya baya, iya da masoya, dan Allah malam kafin ya sake magana ko a BBC ko a media, dan Allah ya nazari. Saboda shi girman sa ya kai girman da ya zama babban mutum ne. In kai magana in ta yada duniya, ai ta gaya masa bukakin magana, ba ma jin daɗi. To tacewa ake yi. In abu mai ma daɗi ba, kai haƙuri. In Allah bai baka gwamnan nan ba, ya sai gwamnan nan ne ba shi ya gaya mana wazi ba. To yanzu rushewa yake nan, rushewa yi duk rigima da sai abin da yake bata mure ma, ni abin da yake bata mure sai ce maka na yi waya da Tinubu. To Tinubu me zai ma? Ga Zamfara, ga komai, me ka taɓa yin magana tun lokacin Buhari da ake rigima nan malam ya magana? Wani irin kuka ne malam bai yi na zalunci ba? A nan ne malam ya fito media ce wai an zalunce su, wai sai sun yaƙi zalunci. Duk abin da ake Najeriya malam bai gani ba. Dan Allah malam ka riƙe girman ka, dan Allah malam ka riƙe darajar ka. Siyasa ba layin ka ba ne, ka koma ka ci gaba wajen ka annur. In kuma ka ce siyasa za ka yi, ka tuɓe ka zo mu yi ta. Amma tsakani da Allah ba za mu yadda da cin mutunci ba, ba za mu yadda ba kuma ka dinga cin mutuncin manyan mu. Gwamna ba abin da bai mana ba. Mai girma gwamna yayi mutunci, yayi halarci, ya kawo dan takara jajirtacce. Kuma wallahi ina gaya maka ya shalami, ba abin da malam zai yi, duk ɗan takarar mu ba da zai faɗi. Ko ya so ko ya ki, Allah ne yayi, kuma shi ya gaya mana a Alƙur'ani da hadisi mu bi Allah, mu yadda da tauhidi. Sau nawa mu muna faɗuwa? Yau ne shi kuma zai ce san ba iya ba. To mu ba za mu taba shi ba. Amma wannan fa shafawa nayi, billahi lazi shafawa nayi. In aka taba mu kuma abin da yake ɓoye za mu tona shi. Ba abin da ba mu sani ba. Dan ya ce wa dan jaridan wai Ya mar tambaya, sai ce ya je ya zo Gombe ya tambayi talakawa a zagaye aji. To billahi lazi la ilaha illa huwa, kaga nan gidan TV nake magana, in ka je gidansu gida ɗaya, biyu, uku, in baka samu complain baka zo ka yanka ni.
A gidan su Farfesa.
Wallahi maƙotansu, balle ga 'yan uwa. Wancan karan ba Habu ya fito ya ta kace kace da shi anan ba?
A an ce wannan ai turo shi aka yi.
Wallahi ba turo shi aka yi ba. Billahi lazi duk abin da yake a nan maƙotansu da 'yan uwansu aka yake. In kuma matsa mana, wallahi a nan da zamu zo mu buɗe koyi. Ba ma shakkan kowa, ba mu je gidan kowa ba, ba ma roƙon komai, amma in ka taɓa mu za mu taɓa ka. Don Jamilu mutum ne mai mutunci, mutum ne mai daraja. Jamilu fa ya fi ƙarfin sa jihar Gombe. Na rantse maka da Allah, Jamilu ya fi ƙarfin sa jihar Gombe. Jamilu ya riƙe kowa, ya riƙe talakawa, baya kyama. Dare da rana gidansa haka zamu zo mu ci abinci. Jamilu kuma mun bi shi ba kuɗi da bamu ba. Mu kuma daman ba a sayan mu, mutunci muke bi, kuma mun bi mutunci Allah ya bamu. Amma ba mu yadda da cin mutunci ba, ba mu yadda da ɓata mutane ba. In za ka yi, ka zo ka yi, mu haɗa kai mu ɗora. In ba za ka yi ba, ka je a wata jam'iyya ka je ka ɗauko. In kana da kyau a Gombe, haifan ka aka yi gurin haifan mu aka yi, don Allah ka zo ka tsaya ni zaɓe.
To Allah ya biyo la, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, a cikin daƙiƙu menene saƙonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, ina roƙon jama'ar Gombe, Allah ya musu albarka da goyon baya da mai girma gwamna da duk aka yi wannan abin lafiya. Kuma ina so roƙi mutane in gaya musu ba abin da zai faru, ba abin da zai canja, yanda aka dama haka za a sha. Kuma na yi imani da Allah, kaga irin taron da kuka yi yau, yan acaɓa sun fi 1000, sa su muka yi, kiran su muka yi, talaka wannan haka ran da aka yi wannan announcing din, billahi lazi Gombe ba masu kasince da ba dan ruwa ya zo ba. To don Allah mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu mara bawan Allah nan, mu bara mai girma gwamna, duk 'yan takararmu, kar kowa ɗaya samu matsala, kuma ba za su samu ba. Kuma Allah ba mu sa'a, Allah ba mu nasara, Allah sa mu ci zaɓuɓɓukan mu.